Wannan dalilin ne ya saka rubabben profeso maƙaryaci na Abuja, limamin Abuja kenan, ya yi juyin duniyan nan lokacin a Zaria, ya buga ya buga, sai ya yi munakasha, sai ya yi mukabala da Albani Zaria, Allah ya masa rahama. Albani Zaria banza da shi, kaman bai san yana yi ba. Ya yi zagin, ya yi ashariyan, ya yi ƙazafin, ya ce ana jin tsoronsa ne saboda an san ya san lugga, shi yana da digiri na ɗaya, digiri na biyu akan lugatul arabiyya, kuma gidan ilimi ya taso. Ya yi ashar ɗin, ya yi zagin, ya yi zagin. Sheikh Albani Zaria banza da shi, ya rabu da shi, bai taɓa tanka masa ba har ya rasu. Saboda me yasa? A lokacin ba a san shi ba, profeso makaryaci. Yanzu gashi ya zo adabi Najeriya. Ya kake ji inda tunda ya zo ya haɗa kwanjinsa da wa? Da Shekul Allama Al-Muhaddis Al-Muhandis Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama, Abu Abdul Halim, Abu Aisha, yawa, Imamu Darul Hadis, kuma ash-shahid insha Allah, shahidin Allah ya yarda. Ya kake ci inda lokacin Sheikh Albani Zaria ya kula shi, ya zo ya haɗa kwanjinsa da wannan bijimin malamin, da alfaharinsa da jiji da kansa ya fi haka. Amma sai mene? Sai Sheikh Albani Zaria sai ya fahimci ba gaskiya yake nema ba, so yake yi a san shi, a ce ya zo ya haɗa kwanji da Sheikhul Allama Al-Muhaddith Al-Muhandis. Al-Muhaddis masanin hadisi, Al-Muhandis kuma injiniya. Malam Sheikh Albani ɗan baiwa, digiri 7, malam, ɗai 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 ɗai, digiri 7 shine kyauta cikin kyautan da Allah maɗaukakin sarki wa al'ummar Najeriya. Albani Zaria, Allah ya masa rahama. To haka profeso maƙaryaci, shugaban maƙaryata, shugaban maƙaryata na arewa, shugaban maƙaryata na arewa, profeso maƙaryaci na Abuja, yayi juyin duniyan nan a Zaria. Sai Sheikhul Allama ya kula shi? Wallahi bai kula shi ba, har ya rasu bai kula shi ba. Yayi ashar ɗin, yayi zagin, yayi zagin, ya ce ana jin tsoronsa ne, ba a jin larabci, ba a da ilimi. Wallahi Sheikh Albani Zaria banza da shi. To ka san dalili? Wannan ka'idan Sheikh Albani Zaria ya duba. Yawa, ka san Sheikh Albani Zaria malami ne na gaske. Yawa, ba malami bane dan dagaji ba, irin malaman ku wannan masawa minbari ba. Asalin malami ne na gaske. Yawa, ba malami bane dan dagaji ba, ba malamin minbari bane ba. Ka san mutane ba sa tantance tsakanin malamin minbari wanda zai shafe shekara guda bai sauke littafi ɗaya ba. In an ce ana da wa'azin ƙasa, sai je nemi littafin sa ya zauna ya haddace shafi ɗaya, ya haddace hadisai. Yanzu ma an ci gaba, gashi a Google, sai ya gogulin kawai, gashi nan a kwamfutar sa sai ya jero. An gaya masa wa'azin za a yi nan da sati 2, ko harafi harafi yake haddace ba dai haddace ba. Ba a gane malami sai an zo kan littafi, malam. Amma malami da dai zo, shi yasa malaman da aka ga suna yawo ba su da aiki banda sanya mai manyan riguna bayan mota, ba littafi, ba littafi. Da gayyaci malami wa'azi a Sokoto, a gayyace shi wa'azi a Katsina, sai kaga ko littafi babu a ciki ko guda ɗaya. Amma zai saka manyan riguna guda 20 a bayan mota, huluna guda 20. Eh, duk wa'azi da mene, da riganta da hulanta. Ba a gane malami a haka. Ai malami shine mai saka littafi karanta dungu to dungu. Amma wa'azin ƙasa a wata so ɗaya, a shekara so 10, wata nawa, wata 12 muke da shi, amma a shekara so 10 kake yin wa'azin. Wallahi kana da daman ka je ka zauna, duk abin da zaka haddace ka haddace shi. Ya zauna ya nuna ya nuna, sati 2 ya zauna a ɗaki, a harkan fa an tura masa kuɗin tafiya wa'azi 200,000, kuɗin cefanen gidansa bai fita ba. Ya zauna a gida baya tunanin komi, ga kofin shayinsa a gefe, ga madara, ga maltina, ga nama, yana ci yana hadda. Ba dole hadda ya zauna ba? Eh malam, ba a gane malami dan gwagwarmaya haka. A'a, dan gwagwarmaya ana gane shi ne ya fito ya je ya nemi kuɗi, ya dawo kuma ya zo ya yi bita, ya yi researching, kuma ya karantar da ku, kuma ya saka littafin daga bango har bango ya mene, ya karantar da ku. Ta haka ake gane malami. Amma malamin wa'azin ƙasa ba a gane malami ta nan. Ya kamata ku gane wannan. Kuma dan kana hawa mimbarin wa'azi kai wa'azi, ba gwada kai malami ne. Sanya littafi ka karantar da ɗalibanka.